Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka. Shiri na musamman domin al'ummar Arewa da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Kamar yadda kuka sani, mukan dubi matsalolin da wannan yanki namu na Arewa ke fuskanta, ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa. Abubuwan kuma da suka shafi tattalin arziki, zamantakewa da abubuwan da suka shafi tsaro, tunda kowa ya san an shafe kusan shekaru ana neman 20 ana fama da matsaloli na tsaro a wannan yanki, wanda kuma ya yi matuƙar shafan tattalin arzikinmu. Akan waɗannan abubuwa za mu gina shirin namu na yau kamar yadda aka saba. A dakace mu. Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Shirin Gyara Kayanka kuke kallo, wanda shiri ne domin al'ummar arewacin Najeriya, tare da ni Muhammad Sani Abubakar. Kamar yadda muka saba, muna tare da baƙi na musamman da za mu dubi abubuwa musamman yau na tsaro za mu kalla inda yake ƙara taɓarɓarewa a yankin, in akwai gyara ina ya kamata a gyara, ina kuma ya kamata a ƙara mai da hankali. Muna tare da Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum kuma ɗan jarida ne. Malam Nasir, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum.
Sannan kuma muna tare da Dr. Yahuza Getso, ƙwararren masani a harkokin tsaro kuma yana sharhi kan al'amuran tsaro. Dokta, barka da shigowa.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka.
Sannan kuma bakon namu na ƙarshe, Malam Imran Wadanas, wanda shi ma ba bako ba ne a wannan zaure namu, ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya wanda aka fi sani da shugaban talakawa. Malam Imran, barka da shigowa.
Alhaji Sani da masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barka.
To, a ɗaya daga cikin abin da za mu fara duba shine matsalolin tsaro musamman a yankin arewa maso yamma, wanda ya shafi jihohin Katsina da Zamfara, inda kusan za a ce yanzu a ƙasar nan babu inda matsalar tsaro ya fi taɓarɓarewa kamar wannan yanki, inda ƙwararru da dama ma sun nuna cewa an samu sauƙi a yankin arewa maso gabas da ya ma fi yankin arewa maso yamma. Mun ga abubuwan da ke faruwa a jihohin Katsina, mun ga jihar Zamfara, har yanzu kashe mutane ake, har yanzu tada gari ake, al'umma na cikin wani ƙangi na ha'ula'i, abun kullum kamar gara jiya yau. To, an kawo sabon gwamnati, an samu canji wanda ake sa ran za a ga canji. Za mu dubi wannan canjin zai yi tasiri ko kuma har yanzu dai a dabur-dabur ake kamar yadda aka yi ta yi a baya. Yunƙuri na ƙarshe da za mu ce an yi shine mako ɗaya da ya wuce, wanda mun ga yadda gwamnatin jihar Katsina ta yunƙuro don sama wa kanta tsaro. An jima ana batun jihohi su yi 'yan sandan jiha, wanda dai har yanzu abin bai yiwu ba, amma jihar Katsina ta yi ƙudurin doka da ta kai majalisar jiharta, kuma ya zama doka, aka samar da 'yan sintiri da a turanci ake kira Community Watch Corps, wanda an ɗebi matasa masu jini a jika, inda ya kai aƙalla mutum 1,500. An fidda tsarin da za a yi aiki a kai. Ɗaya daga ciki shine an sama musu babura na aiki na shiga daji wanda ya kai aƙalla guda 700, motoci kuma ƙirar Hilux guda 60, sa'annan kuma da armored carrier, wato kamar motocin yaƙi kenan ko motoci masu ɗauke da bindiga a kusan guda 10. Wannan yunƙuri ya tasirin shi, ya kuma al'ummar jihar za su kalli irin wannan, musamman ganin an ce wanda yake ruwa ko takobi ka miƙa mashi zai kama. Za mu fara da Dr. Yahuza Getso. Ya kake kallon wannan yunƙuri da jihar Katsina ta yi? Akwai abin koyi ko kuma ya ma tafiya ya kamata a ce take?
Wato gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Umar Radda, ya cancanci dukkanin ɗan Najeriya wanda yake da kalmar Najeriya a cikin ƙashin zuciyar shi da cikin jinin shi ya ce da shi madalla. Saboda wani abu ne wanda aka daɗe ana mafarkin kamar zai yiwu ba zai yiwu ba. Sai ya zo ya ɗauko. Na farko, ina son mutane su sani ba wai ya yi amfani da ƙashin tunanin kanshi ba ne.
Sai da ya tara masana ƙwararru gogaggu suka zauna aka fito da abin da ake cewa wato gafaka ko daftari, rubutaccen daftari wanda yake aka tsaya aka bi aka tace aka kalli manufar ma ya ya kamata ta kasance.
Kamar jadawali kenan?
Sannan na biyu, aka ɗauko dukkanin masu ruwa da tsaki, aka yi abin da ake cewa wato kamar misali kaga a tsarin zamantakewa na ƙasar Hausa, kamar yadda na sha faɗa a tarurruka gurare a da dama a duniya inda na gabatar da maƙalu, cewar tsarin abin da ake cewa ilimin sanin bayanan sirri babu har yanzu a duniya, babu wanda yake da ƙwararren tsari wanda yake sabo har ƙasashen Amerika da Isra'ila, waɗanda ni na yi karatu a hannunsu na shekaru 18, ina tabbatar da cewar har su kwaikwayon zaman tsarin bincike ne na Bahaushe suka ɗauko. Saboda in ka zo za ka shiga gida, za ka shiga zaure na farko, ka shiga zaure na biyu, wani gidan ma sai ka shiga har zaure na uku. To kaga sanda kake towa watakila ƙofar farko a buɗe take, amma ta biyu sai ka ƙwanƙwasa da sauran abubuwa makamanta haka. Ma'ana dai sai da aka zo aka bi diddigi, aka ɗauko duk wanda yake da ruwa da tsaki, aka zauna da shi, aka tambaye shi menene yake ganin ya kamata a yi. Sannan aka ɗauko su kansu jami'an tsaro waɗanda suke aiki, aka zo aka baje musu wannan manufa a faifai. Ku duba me ya kamata, me ya dace, me ya saɓa doka, me ya yi daidai, ya kuma za a yi. Sannan aka zo aka ɗauki matasan nan aka bi tarihin rayuwarsu, abin da ake cewa wato tamkar duk naɗe-naɗen mukamai da ake yi, ana yin wani abu da ake cewa background check. To waɗannan ƙwararru sai da aka zaunar da su aka sa su suka bi, suka yi abin da ake cewa wato tsince tsakuwa a cikin shinkafa. Aka tabbatar da cewar duk ayar da take cikin buhu an raba ta, duk taunawar da Malam Imrana zai yi ko Malam Gwangwazo zai yi ko kai Malam za ka yi ko duk mai kallon mu zai yi. To duk taunar da zai yi ba zai karo da tsakuwa ba. Ka san ko ba ƙaramin aiki ba ne a ce an raba shinkafa da tsakuwa ko kuma an raba aya da tsakuwa.
Na fahimce ka, matasa 1,500 ɗin nan haka aka musu?
Sosan gaske kuwa. Sannan bayan an yi aka sake mai da sunayensu hannun masu unguwanni da kuma hannun hukumomin tsaro da suke waɗancan matakai na ƙananan hukumomi da mazaɓu, aka ce su sake bi, su bi diddigi, su sake tantancewa ɗan wane, yaron wane, malam wane ya taɓa yin kaza, ya yi kaza, kaza bai kamata kaza da sauransu.
Ɗan gidan malam wane.
Aka tace. Sannan tukunna aka zo aka yi musu zama na ɗabi'a, abin da muke cewa wato behavior check. Aka zaunar da su tsawon waɗansu kwanaki a zauren inda aka ajiye su, inda za a yi musu horo. Ana yin mu'amala da ta'ammali da ɗabi'antuwa da su ta hanyar tattaunawa da kuma duban yadda suke gudanar da al'amuransu. Daga nan aka sake bi aka tace. Sannan aka zo wajen yankin gudanar da horo. Shi kanshi horon ai wani abu ne, wato waɗannan wanda suka ba su horo, kaga dai akwai Air Vice Marshal Kaita, akwai Brigadier wa yake da suna Mai Aduwa da sauran dai tsofaffin jami'an tsaro. Wannan na ba da kaɗan ne, akwai kwamishinonin 'yan sanda a cikinsu, akwai tsofaffin mataimakin kwamishinonin 'yan sanda, akwai jami'an tsofaffin daraktoci na SS. Saboda haka suka zo suka zauna suka bi su, suka tantance cewar waye ma ƙafa shi take da komaɗa, waye bayan shi ba zai iya ɗaukar gudu ba. Sannan aka zo aka zuba su akan faifan horo a aikace. Aka bi wannan horo mataki-mataki, aka fito da abin da ake cewa wato curriculum. Wannan curriculum aka zo aka ɗauki na ɓangaren karatu, na ɓangaren ɗabi'a, na ɓangaren juriya, sannan kuma na ɓangaren jiki da jini.
In na fahimce.
Kamar yadda dama na shekaru sama da 17 ina gaya wa gwamnatin Najeriya cewar ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ta yi, hanyar da muke bi muna samar da shugabanci a Najeriya, mu koma mu amfani da wannan tsarin domin samar da jami'an tsaro tsakanin akwatu, in akwatu in duk akwatu a ɗauki yaro guda 90 ɗan shekara 17 zuwa 22. To kusan irin wannan jadawalin aka ɗauko aka yi amfani da shi a tsarin jihar Katsina. Kaga idan duk akwati kana mazaɓa kana da akwatu 10, kaga 90 so 10 zai baka 900.
Abin da ke so in ɗan tare numfashinka, a lokacin da za a fara ɗiban yaran nan an a mutum 2,400 suka cika takarda.
Eh.
Amma kana so ka ce mun mutum 900 da aka zubar duk a cikin wannan tsari aka zubar da su?
Ai wato wannan adadin ma adadi ne rubutau.
Ka san akwai adadi ayyanau, so akwai adadi rubutau, akwai kuma adadi ɗabbaƙau. So adadi ayyanau shine sanda aka isar da shelar ana neman matasa daga waɗannan ai ƙananan hukumomi ne aka ɗauka waɗanda ke da matsalolin su aka mai da hankali.
Ko
To sanda aka ayyana, ma'ana wato sanda ake da ɗabi a matani a ayyanau, da aka ayyana waɗanda suka nuna sha'awar suna buƙatar a ba su fom ɗin sun haura mutum 10,000 in za ka koma wannan adadin. To sanda kuma aka dawo aka zo aka fara bi ta ƙarƙashin masu unguwanni da tantancewa ta hannun jami'an tsaro, waye ma ya cancanci a ɗauki fom ɗin a bashi, sannan ne aka samu wannan adadin da a 2,400.
2,400 ɗin.
Sannan kuma aka zo adadi ɗabbaƙau da aka zo shine aka riƙa bi ana tacewa ana zarewa. Ba a zare a ce kawai a dubi misali Malam Imran sai a ce a'a kai ai tunda kana da gemu ka yi tsawo ka sa hula, Malam tunda kana da gilashi ka yi siranta gashi ka sa hularka a gaban goshi. A'a sai a zo sai a ce a'a Malam Getso tunda dai kai da akwai alamar ka ci abinci da yawa ka sa hula ja. Ba haka aka yi ba. Tsayawa aka yi aka bi kowa aka kalle shi yadda yake.
Ɗaya bayan ɗaya.
Sai aka ɗauko ma'aunin ai tunda mutane ne da aka fito da su daga garuruwan masu unguwanni. Matakai ne aka bi a mai unguwa, akwati, mazaɓa, ƙaramar hukuma da kuma yanki. Sannan da duban tarihi na wato kasa abin da ake cewa wato sha'awa. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙalubalantar cewar jami'an tsaron Najeriya mafiya yawancinsu kusan shekaru 35 da suka wuce ɗauka ce aka rinƙa yi ta inna rududu. To da gwamnatin Najeriya za ta zauna ta ɗauko wannan faifai da Malam Dikko Raɗa ya amfani da shi, ta saka shi akan ɗaukar jami'an tsaron Najeriya. Ina tabbatar maka da cewa cikin shekara 5 duk magana da ake ta cin hanci da karɓar rashawa, ta almundahana, ta cin amanar ƙasa da abubuwa da yawa, ina tabbatar maka da cewar za a kore su.
Za a kau.
Saboda yanzu waɗannan yaran irin horo da ɗabi'a da suka ginu a kanta, in ka kuskura za ka nemi kai wani abu na ha'inci tare da su, to kai ma ka shiga cikin masu laifi wanda za su ɗauka. Kuma in Allah ya yarda in an yi bincike an bi a hankali sai an samu watakila kai ma kana daga cikin masu taimakawa masu aikata wancan laifi.
Ya kake kallon ingancin kuma tsarin da ya fitar? Saboda na dubi abin da kyau wadda nake ganin kusan ba a arewa ba ma, kusan za a iya cewa a jihohi ƙasa gaba ɗaya babu wanda ya ɗauki wannan tsarin da kamar zai yi inganci. Ɗaya daga ciki shine hanyar bayanan tsaro. Su kansu mutum 1,500 ɗin nan da muke magana, an ɗebi wasu jami'ai na daban na ɓoye da za su sa ido kan duk abin da suke, kuma su ba su san su waye ba. Ya kake kallon tsarin?
Wato da yake garin bincike da bin diddigi da wato ƙwanƙwancewa. Saboda abin da yasa nake magana da akan waɗannan abubuwan, duk jihar da take da wani tsari na tsaro a Najeriya babu wata jiha wacce ban je na shiga cikinta ba. Saboda haka irin wannan ƙwanƙwancewar lokacin da Malam Dikko Raɗa ya zo da wannan tunani, na fara jin shi a kafafen yaɗa labarai, sai na yi wuf na tattara inawa inawa da kuma matsayina na je na zauna a Katsina kwana 31.
Saboda ka yi nazari akan.
Saboda ina son ya zama yanda nake iya kallon shugaban hukumar tsaro na farin kaya in an yi ba daidai ba, kalla in ce ba daidai ba ne, ƙarya aka yi wa 'yan Najeriya. Haka na je na yi wa Dikko Raɗa tacewa, na bi diddigin abin, na shiga na ga yanda yake, na yi amfani da duk ƙwarewata da gogewata ta sama da shekara 20 a fannin tsaro, na bi duk yanda zan yi. Ba za a ce babu kurakurai ba a matsayin ɗan adam, amma shi yasa na ce faifan inda za a ɗauke shi a yi amfani da shi wajen ɗaukan jami'an tsaro da za a ɗauka, ba ɗauka na inna rududu da ake yi, kai kawo naka kwamishina, list ɗin gidan sarki, list ɗin wane ne, harkar alfarma, babu a wannan zubin, babu.
Harkar alfarma.
Kuma wani abu da ya burge ni a ciki shine sun yi iya ƙoƙari sun nisanci amfani da 'yan APC.
Ban gane me kake nufi da.
A abin da nake nufi, ai gwamnoni ana yin inna rududu, kamar yanzu a sauran gwamnonin jihohin da suka kafa kwamiti, ai har na ji wata jiha an yi burtsutsu an ce wani ɗan jam'iyya kaza ne, jam'iyyar gwamnati aka tara. To Malam Dikko Raɗa ba haka yi ba.
Babu jam'iyya a maganar tsaro.
Babu jam'iyya. Ya yi iya ƙoƙari, wataƙila akwai abin da ido na bai iya kaiwa kai ba, saboda bai kamata in ce 100% an yi daidai ba. Ba a rasa kuskure wanda yau da gobe ana bi za a riƙa gyara. Amma dai ya yi taka tsantsan wajen duba wanda ya cancanta ya shiga ciki, ko da ba ɗan jam'iyyar da shi gwamna yake ba ne.
Wannan shine abin ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka sa aka fito da abin da aka fito da shi. Ai ko walƙiya mai hankali idan ya kalli abubuwan da aka gudanar ranar da aka ƙaddamar da su. To in sauran jihohi za su ɗauki wannan, ina tabbatar maka da cewar waɗannan 'yan baranda da ake magana, 'yan ta'adda wanda kullum nake magana cewar na yi profiling nasu ba su kai mutum 3,000 ba a jihohi guda tara da ake da su a Najeriya. Babu yanda za a yi a ce an ɗauki sama da wata 6 mai zuwa ba a kawo ƙarshen maganar aƙalla da kashi 80 ko 85 cikin 100 ba.
Akwai wata tambaya da zan ma dokta a duk wannan yunƙuri, bisa hasashenku na ƙwararru a harkar tsaro baki ɗaya, tasirinsa ba zai yi ya tafi yadda ake tunani ba matuƙar ba a samu haɗin kan maƙwabtan jihohi ba. Ya zuwa yanzu mun ga a jihar Kaduna ta yunƙuro, yanzu haka wasu ma ana horar da su a kwalejin 'yan sanda da ke Kaduna. A jihar Zamfara majalisar ta kwaikwayi jihar Katsina ta shigar majalisa, an yi nisa a nan. Jihar Sokoto ta yunƙuro ta kafa kwamiti amma ba ta yi nisa ba. A wannan abin da Dikko ko kuma jihar Katsina take yi zai samu nasarar da duk kai bayani matuƙar jihohin nan ba su yi abin da ya yi ba?
Ba zai yiwu ba. Saboda idan yanzu na koro ɓarawo daga gidana sai ya shiga gidan Malam Imrana, sai Malam Imrana ya ce zauna nan ba sai ka wuce gidan Malam Muhammadu ba. Sai na koro ɓarawo sai ya haura ta katanga ta ɓangaren Malam Gwangwazo, sai shi ma ya ce mishi zauna nan ba sai ka je ko ina ba. Kaga wannan ɓarawo ai dole Malam Imrana wata rana zai fita. To in ya fita wannan ɓarawo tunda halin shi ne zai sake haurowa gidana. Wataƙila wannan lokacin bana nan, matata ce, wataƙila ma ƙananan yara ne, ita tana kewaye. Kaga zai iya kwashe ƙananan yaran ko kuma ya shiga ɗaki ya ɗau abin da zai ɗauka. Hakan nan wannan. To amma idan aka samu, in matsawar ba a samu maƙwautaka da haɗaka kamar yadda na faɗa a sati 2 da na yi taron manema labarai a nan birnin tarayya Abuja, bayan yayin da ake shirye-shiryen ƙaddamarwa da kuma wasu dalilai da gwamnatin tarayya suka ƙalubale da ya taso tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin Zamfara da wasu jihohi akan maganar sulhu.
Haɗin kai.
Dole ne sai an samar da tsari na bai ɗaya na maƙwabtaka. Wani yana iya fin ƙwarin na wani. Idan jihar Kaduna ta to da tsarin, Allah Ubangiji ya sa su ma su yi ƙoƙarin ƙwanƙwancewa irin yadda Malam Dikko Raɗa ya yi. Sannan kuma ba ma wai mu'amala ta cuɗe ni in cuɗe ka na maƙwabtaka tsakanin jihar Zamfara da jihar Sokoto da jihar Katsina da jihar Kaduna da jihar Kogi da jihar Neja da jihar Nasarawa, sauran jihohi tara dai da abin ya shafa. Ba wai maƙwabtaka kawai ba. Bayan maƙwabtaka ina ƙarfafar cewar in za a yi sai an yi abin nan da ake cewa wato tsallen baɗaki. Menene tsallen baɗaki? Kada a jira su waɗannan masu kawo hari sai sun kawo hari garuruwa sannan tukunna waɗannan ma'aikata ko 'yan sa kai su far musu.
A far musu.
A'a, tunda yanzu misali in ka ɗauka a Katsina, in ka ɗauki ƙaramar hukumar Kurfi, da ka ce ka je Wurma, ka je Birci za ka same su.
A bi su.
Idan ka ɗauki Kankara, idan ka ɗauki Safana, da ka je Zakka kana fita baya suna nan. Daga Katsina, birnin Katsina, ba za ka yi tafiyar kilomita 3 zuwa 7 ba a wasu ɓangarorin. Suna nan zaune da makamansu, suna cin abinci, mun san matansu, mun san 'ya'yansu, ba baƙi ba ne, kamar yadda kullum nake faɗa. Duk wanda yake tunanin maharan nan da masu aikata waɗannan laifukan baƙi ne, ina ganin yaudarar shi yake yi. Duk da yake wasu sukan ce ai aka yi aka ce sun suna zuwa ɗaruruwa. To ai na faɗa, goro ne suke rabawa tsakanin junansu, amma gaba ɗayansu ba su kai mutum 3,000 a jiha tara ba. Wannan na yi abin da ake cewa profiling, criminal profiling na jihohin nan guda tara gaba ɗaya, kuma na ba da shi ga majalisar dattawa, na ba da shi ga hukumomin tsaron Najeriya. Sauran abin da ya rage an san wane, wane kanin wane ne, wane yana da bazawara a guri kaza, yana da budurwa a guri kaza, lamba shi kaza, yana da wata lamba iri kaza, yana amfani da lamba iri kaza. Duk irin waɗannan bayanan suna nan. Kaga abin da ya rage su gwamnonin nan su samu haɗakar cuɗe ni in cuɗe ka domin a kai ga gaci.
Masha Allah. Mu dawo kanka Malam Imran Wada Nas. Ka jima kana mu'amala da mutane daga sama har ƙasa, musamman talakawa, yanda yasa shi ke yasa ake kiran ka shugaban talakawa. Talakan nan da abun nan ya fi shafa, da shi ake amfani ake cutar da shi. Muna samun informa, wato masu ba da bayanai da za a cutar da 'yan uwansu. Wani zai ji ba da bayanan da za a ɗauki basarake a unguwansu ko attajiri a unguwansu.
Ya talaka yi lalacewar da yana cikin wahala amma da shi ake taimakawa wahalar?
Gaskiya talaka lalace. Talaka bai san ciwon kanshi ba. Talaka bai kallon halin da ya samu kanshi a yanzu. Na sha huɗu. Na ce inda ƙasar Yarbawa ko ƙasar Inyamurai ake wannan abin, da tuni an kawo ƙarshen shi. Domin matsalolin da muke fuskanta shine yau inda dakta ya san cewa akwai ni a ciki ko akwai ɗana ko akwai ƙanina, wai saboda mu'amala ta da shi ba zai iya zuwa ya ba da labarin cewa Imrana da ko ɗan Imrana ko ƙanin Imrana ko wani Imrana na cikin wannan matsalar ba. Ba kuma dalili. Mutane ana ganin su an san abin da suke bai da kyau kuma a sa musu ido a ƙyale su. Ai ɗauka za su yi, ai ko a wuri da kaji ana cewa wane ya ɓata wane, ai abin da ake yi da ya ɓata wane, wane ɗin can yana da wata mu'amala ko kuma wasu halaye da ba su da kyau. To shi ke sa iyayen wancan ba su so wane ya huɗa da wane, ma'ana kada ya ɗauki irin waɗancan halayen nashi. To me yasa ka san mutum yana abin da ba shi ba ne kuma zaka zira mai ido ko kuma ka ce zaka rufa mishi asiri? Ai ba rufa mishi asiri kai ba. Saboda in aka ci gaba da tahiya mutane da yawa za su zama suna da halaye irin waɗannan irin na wanan. Ta Bahaushe da yake cewa wake ɗaya sai ɓata gari. To da yake hakan tana faruwa. Haka aka zo aka wayi gari. Duk irin halin da aka shiga. Babban misalin da zaka ɗauka 2015 talakan ƙasar nan ya nuna cewa kamar da gaske yake ya yarda zai kawo canji a al'amuran rayuwa.
A zaɓen 2015.
A zaɓen 2015. Domin ana tunanin duk irin ƙoƙari da gudunmuwa da jam'iyyar PDP ta ba da, wasu sai suka ga ba su kalli wannan a matsayin gudunmuwa ba. Wasu suka ga cewa ai an gaza akan abin da aka yi. Wasu kuma sun gaji, ka san akwai gajiya duk abin da ake maka. Ko a gidanka yau kila aka waye gari mai gidanku wani ma'aikaci ko amshakin mai arziki ne, kullum ana cin shinkafa ana shinkafa, sai ka je duk yadda yara suke son shinkafa sai su ce su shinkafa ta iso su, tuwo suke so a yi musu ko makamancin haka. To akwai gajiya da aka yi. Haka aka zo aka fito kwai da kwarkwata aka canza gwamnatin nan.
Gwamnati.
To sai muka ɗauka cewa da gwamnatin APC ta zo shekara 4 zuwa 2019 ta yi abin da za ta iya yi, wannan ya kamata ya zama izina ga mutane. Sai aka yi mata uzuri. Da aka yi uzurin nan 2023 kuma sai aka zo da wani sabon salo. Wannan sabon salon shine talaka yanzu ya samu kanshi a ciki. Wanda ai in ka kalla inda an tsaya irin zaɓen da aka yi 2015 shi aka yi 2019 shi, to da an ce wannan an canza, abin da tasirin da zai yi shine mutane da yawa da an fita cikin karnin damuwar da ake ciki.
Kowa ya san zaɓen 2015 talaka ya tursasa me yake so.
Sabab yes, gaskiya ne. Talaka shi ya tusa abin da ke so. Domin talakan nan da ya yi ƙoƙari an canza. Na farko 'yan majalisunmu ko sanatocinmu ko 'yan majalisu na jiha da yawa da ba su zama a garuruwansu. To ka haɗa zaɓe ka ga dole ka koma gida. Ko ofis kake takama da shi babu ofis, dole ka koma gida. Ɗan abin da kake da shi dole ka yi mu'amala da 'yan uwa da abokan arziki da maƙwabta. In da ba a ganin ka yanzu za a koma ana ganin ka. An waye gari cewa an shiga zaɓe kuma an haɗa zaɓen an tafi shari'a, to ko don tunanin ƙila za a ce an rushe zaɓen domin a zo a ƙara yi, za ka koma ka ci gaba da mu'amala da mutanenka.
Da kyau kuma kyautata musu.
Ko kuma kyautata musu. Abubuwa da yawa za su kawo. Wanda kuma ba ma haka ba, ƙila za ka shirya tunda ka san daɗin kujerai za ka shiga 2027. Da haka dole ka koma gida ka fara shirye-shirye tun yanzu. Tunda akwai zaɓen fidda gwani na cikin gida kafin a je zaɓen gama gari gabaki ɗaya. To duk irin wayannan abubuwan sai aka zo aka taru ba a maimaita abin da aka maimaita 2015 ba. Saboda shi ci gaba ne na dimokuraɗiyya. To yin wannan abin nan za ka gane cewa talaka ya shiga damuwa. Kuma da talaka bai anshi komi ba, haka nan aka zo aka yi mashi abin da aka yi ko kuma ya zaɓa kamar irin yadda ya zaɓen 2015 da yaƙini. To kaga da ba inda za ka kalli talaka ce mashi bai kyauta ba. Amma an ba shi abu ya ansa. Kuma tun da aka ba da, ina faɗi babban murya, tun da aka gama zaɓe zuwa yanzu ba mai iya ce mana abin da ya samu na zaɓe har yanzu yana amfani da shi.
Ya cinye.
Ya cinye. Ko da ƙaddara ka saya sai dai ka kallon ƙaddara. Amma babu kuɗin. So kaga ko daga wancan lokacin zuwa yanzu ke ciyar da kai. Kai kake fafutuka abin da zaka ci. Ji halin da muka shiga cikin halin rayuwa. Aka zo aka shiga cikin rikici na tsaro. Wanda da wani wuri muke jin shi amma yanzu zo cikin garuruwanmu. Yanzu in ka kalli Katsina, in ka kalli Zamfara, in ka kalli Sokoto, in ka kalli Niger, in ka kalli Kebbi, in ka kalli Kaduna. Abin gwanin ban tausayi. To duka ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙin talaka ne da ke da ƙuri'a. Ita wannan ƙuri'ar da yake ganin kamar wasa ba abin wasa ba ce. Domin ai zaɓen 2015 da 14, 13 zo ka ga da an yi sallah asuba mutane suke zuwa hukumar ofishin INEC domin su samu su yi rijista an shi kashin zaɓe. Ni na sha ganin haka. Sannan haka kuma ranar da za a yi zaɓe kuma mutane za a ga sun fito daga masallaci zuwa za su shiga layi.
Mace ta haihu akan layi. Namiji ya zo tun da aka yi sallah asuba, ya wuni bai ci abinci ba, ya wuni bai sallah ba, domin yana so ya zaɓe. To amma wai ana gama wancan zaɓen, ko me ya faru, ai kai tunanin ai gobe ake tunani. Shi wanda ka yi mawa ya maka ba daidai ba, sai ka ƙyale shi domin ka samu ka tafi.
Wato in na fahimce ka, shi ɗan siyasar da inda an yi zaɓen 2015 da ya san ko yana so ko baya so za ka yi waje da shi in bai daidai ba, dole kowa ya gyara.
Dole kuwa gyara. Yau ba hira muke nan gurin ba. Yau inda an ce an sa kafiyu a nan garin, ba za mu zo mu yi wannan hira ba. Kuma duk yadda muke so mu ai da ni da dakta da Gwangwazo, in ba ku kira mu ba, ba za mu zo ba. Tunda in ka zo ma zai buɗe maka wuri, wa zai maka aiki? Abu ne tsari na rayuwa ne. To tunda ko ka san akwai tsari, akwai matakai, dole ka bi matakan nan. Yau in ka tashi ka fita aka ce maka nan gurin an rufe hanya saboda kila akwai shari'a nan court of appeal ko makamancin haka, dole ka canza wuri, a canza maka direction. In zagaye za ka yi ko ma me za ka je ka kewaya kai. To ya kamata ɗan adam talakan Najeriya ya gane cewa wannan ƙuri'a tashi tasiri ke gare ta. Mai tunanin cewa ya yi zaɓe shekaran jiya ba a mai halacci ba, ya rabu da wannan magana. Ai bai san gobe ba. Mai tunanin cewa ya yi zaɓe kila har ya ba da kuɗi, ya tura kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza, an zo ba a yi mashi daidai ba, ita rayuwa ba ta ƙare ba. Kowane zaɓe da ka sani, bacin zaɓe akwai rayuwa. To da haka fitowa ake a ci gaba. Yau Amerika da muke kwaikwayo, shekara 200 suke yin wannan demokaradiyya. Mu duka shekarar mu nawa da ma samun yancin, balle ma har a zo demokaradiyya, wanda bacin an samu yancin aka dinga katsalandan akan magana hidimai. To da haka a hankali za a riƙa tafiya, a hankali za a riƙa tafiya. Amma dole talaka ya san ciwon kanshi. Dole talaka ya hidda magana kuɗi, sai an bashi kuɗi zai zaɓe.
In za ka ga ya sa ganye a kan shi ma ran zaɓe.
Yawa mai sarauta ya waye gari ya daina tunanin a bashi kuɗi ya zaɓe. Malami ya daina tunanin a bashi kuɗi ya zaɓe. Shi talaka ya damun da lalacewa ta lalacewa zai riƙe ganye ya ce shi na saidawa ne. Wannan wace irin masifa ce? To da haka dole mu dawo mu kalli abin da ke kallo. Wanda duk ya zo ya kyautata ya mutunta, a ƙara zaɓen shi. Wanda duk ya zo da aka san abin da aka yi, a cire shi, a aje shi, a ce a yi wani. Ai gida ne nan majalisar ƙasa da majalisar jihohi da muke da su. Duk wanda ya shiga gidan, in za ka bai ƙi bai shekara 100 ko kuma har ya gama rayuwar shi a cikin wannan gida.
Tabbas, tabbas.
Da haka duk wanda ya shiga ya fita, to ba haka ya so ba. To da haka talaka ya kamata ya gane shi talaka shine permanent. Saboda ai shi bai san wannan daɗin ba. Duk ko wani zaɓaɓɓe temporary. Domin da an yi shekara 4 nan dole a dawo kuma a ƙara bajeta. Talakan Najeriya da Allah ya mar ni'ima da aka ce zaɓe shekara 4 ne, in an gama a zo a maimaita, to duk yadda ake yin shi ni'ima ce aka yi maka, wanda inda a ce ba a yin wannan abin, ai da an gama da mutane. To tunda ko ana yi, in mutum ya zo da alkhairi sai a tattaru a bi shi bisa ga alheri. Yanzu ga magana da ake yi akan mai girma gwamnan jihar Katsina. Ai kaga dole abin ya baka sha'awa ta adda aka ɗauko bayani da irin tsarin da ya yi. Wanda ai in ka lura yadda aka taho da tahowa aka yi haka, mu jihar Katsina ai ba mu san wannan ba. In ka kalli zaman da Malam Umaru Musa ya yi shekara 8, abin gwanin ban sha'awa. Da mate da Ibrahim Shehu Shema ya zo, ko bulo bai dora nashi ba sai da ya gama aikin da Malam Umaru ya gama, sannan ya dora nashi. Ya yi ring road, ya waye, ya waye, ya waye. To da a ce shi ma Masari da ya zo dorawa yi akan nan, saboda ai jihar zai kalla, ba wai abin nan ba, sai aka ba a san har irin waɗannan yaran masu sakarci da shi Shema da ya zo cewa ba ruwan shi da su.
Ba siyasa ba.
Kawo ko irin ƙoƙari da adalci na Malam Umaru ya tafi da su. Amma Ibrahim Shehu Shema ya zo ce shi ba zai ɗauki sakarci ba. Haka ya rusa wannan, aka koma babu banga a Katsina. Amma da aka zo kuma wata gwamnati kuma suka dawo da banga. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi. Da haka yanzu kila in Allah ya taimake mu, wannan tsarin da gwamnar ɗaya yi zai kawo ƙarshen al'amuran, kaga abubuwan sun koma suna tafiya yadda ya kamata.
Masha Allah, mu zo kanka Man Nasiru Gwangwazo. An waye gari duk abubuwan da muke magana. In ka dubi abokan zamanmu a Najeriya, ƙasashen Yarbawa da makamantansu, idan magana ta taso na ci gaban al'umma, akan ajiye bambance-bambancen siyasa ne a tunkare shi. Mun ga yadda suka yunƙuro a tsarin tsaro da suka fitar na Amotekun. Babu duk berabe ya ɗauka kawai matsala guda muke da ita kuma dole mu tunkare ta. Yanzu mun ga ɗan arewa ya taso da wannan abun. Amma mu arewan da muke da matsalolin, yunƙurinmu baya kai yadda ya kamata. Abin da yanzu misali jihar Katsina ta fito da shi, baya ga jihohin da ke maƙwabtaka da ita, ya kamata a ce duk wani gwamna da ya ansa sunan arewa an ruhu kan abin a ce ai namu ne gaba ɗaya. Borno ta ce mun ɗanɗana, Yobe ta ce mun ɗanɗana, da wanda ma ba su shaida ba duk a ruhu don a tsira tare. In yau ya shafi ɗan uwanka bai zo kanka ba, Akwai tabbacin zai iya zuwa kanka tunda da a arewa maso gabas ne kaɗai, amma yanzu akwai arewa maso yamma, yana neman ya fi abin da ya faru a arewa maso gabas. Me a tunaninka me yasa wai ba a ruhuwa ne arewa a dunƙule yadda abokan zaman mu ke yi?
To, wato wani lokacin sai ka kasa gane menene ya jawo wa arewa irin waɗannan matsalolin. Yanzu ka ga an yi magana cewa wannan jami'an tsaro da aka ƙaddamar wanda za su taimaka a harkar tsaro a Katsina, wato inda abu ake so wanda zai ɗore kai gacin da ake so, ya kamata a ce kamar yadda ka kawo misali a Amotekun, a ce wato yankin ne gaba ɗaya aka samar da su. Misali a ce gwamnoni na arewa suka taru ko kuma na arewa maso yamma suka taru suka zo da wannan tunanin.
Su yi a dunƙule kenan.
Ya zama na cewa eh, kamar yadda aka yi a Amotekun ɗin. Kaga ai gaba ɗaya yankin suka tsare. Saboda haka in ka kula ai a yanzu babu yankin da yake zaune lafiya ta fuskar aikata miyagun laifuka kamar yankin Yarbawa.
Yarbawa.
Ƙwarai da gaske. Ba, amma in ka je yanzu ka kalli yankin kudu maso gabas, yankin Igbo kenan.
Inyamurai. Igbo, eh.
In ba ka ga ga matsalar da suke fama da ita ta 'yan IPOB da sauransu.
IPOB.
In ka je yankin kudu maso kudu ita ma matsaloli. In ka dawo arewa dama ko ina da abubuwa sun lalace akan maganar tsaro. To in ba a taru yankin da aka ga cewa sun iya haɗa kansu suka samar da wani abu wanda ya nasara, to ya kamata a ya zama izina ga sauran. Yanzu idan ka je Katsina, ka tsare Katsina, ka samar da mutane, an samu zaman lafiya a Katsina. Idan waɗannan masu aikata laifukan suka ji matsi, za su kwarara su tafi Zamfara, su tafi Kaduna, su tafi Sokoto. Za su shiga Kebbi, za su shiga Niger, za su shiga Kaduna. Kamar yadda lokacin da aka yunƙuro da maganar yaƙarsu a jihar Zamfara. Ba na manta a lokacin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufai ya yi magana. Ya ce idan aka koro jami'an waɗannan 'yan ta'adda suka faɗa Kebbi, to za su zo Niger, za su shigo Kaduna.
'Yan ta'adda.
Kuma abin da ya faru kenan. Saboda duk jejin guda ɗaya ne, shi mai laifi ba shi da kan iyaka. Ta ce wannan ba zan yi laifi ba sai a jiha kaza. Ba shi da shi. In yanzu suka ji matsi, ba misali yanzu in ka kalla za ka ga Kano, Jigawa a yankin arewa maso yamma ba su da wannan matsala.
Sosai.
Amma ina tabbatar maka da cewa idan masu aikata laifuka suka ji matsi, duk can waɗanda suke da matsalolin kamar Katsina, Zamfara, Kebbi, Sokoto da Kaduna suka daƙile su, waɗannan jihohi guda biyu da ba su da wannan matsalar, Kano da Jigawa.
In suka daƙile ta, nan za su gudu.
To nan za su tafi su je su yi. Da kaga kenan kamata a kalli abin a matsayin wato wani kamar yatsa ce, kamar yatsanka ne ya ji rauni, duk jikinka sai ya ji zafi. Ba wani maganar ka ce dan yatsanka ya ji zafi sauran jikinka kuma kai in ya tada raɗaɗi kai za ka kasa yin bacci gaba ɗayanka. Me yasa iya yatsan shi ba zai ke yin bacci ba?
Ƙwarai.
To sai an kalli abin a matsayin wannan. Kuma baya ga wannan, wato ita wannan matsalar akwai wani abu da take kuma tabbatarwa. Gwamnatin tarayya ta gaza. Domin muhimmin aikin dalilin da yasa ake kafa gwamnati dalilai biyu ne: tsaron al'umma da kuma walwalarsu.
Inganta rayuwarsu ƙwarai.
To wannan aiki da kundin tsarin mulki ya ba wa gwamnati ya ɗora harkar tsaro a hannun gwamnatin tarayya. Tun da ka ga har mutane a matakan jihohi, gwamnoni suna yunƙurwa, suna kafa kaza, suna ƙoƙarin ya za a yi samar da kaza, ya za a yi kaza. Wannan yana gwada cewa lalle lalle an samu matsala daga sama. Wani wanda yake alhakinsa ne, haƙƙinsa ne ya wannan abun, bai yi sauke nauyin da yake kansa ba, sai aka ɗora wa wasu kuma su suke yunƙurin suke fafutukar ganin cewa ya za a samar da abin da ba ma alhakinsa ba ne. Wanda wannan har tattalin arziki yana shafa. Yanzu wannan mutanen da aka fitar mutum 1,500 a matsayin waɗanda za su taimaka a harkar tsaro, magana ce ta kuɗi. An kashe kuɗaɗe masu yawa don a samar da su, kuma za a ci gaba da kashe kuɗaɗe don a riƙe su. Inda a ce gwamnatin tarayya ta yi aikinta, wannan jihar waɗannan kuɗaɗen wani abin za ta yi da su, ba za ta zo ta yi wannan ba.
To saboda haka wato abubuwan da suke damun Najeriya suna da yawa. Gashi yanzu in ka kalla za ka ga ita kanta wannan matsala tana da alaƙa da cin hanci da rashawa.
Tabbas.
In ana matsalar tsaro, waɗanda suke ake ɗora alhakin su kula da harkar tsaron kuɗi suke samu. In ana zaune lafiya ya su talauci.
Amfana.
Amma da zarar matsalar tsaro ta faru sai kaga sojoji na yin kuɗi, 'yan sanda suna yin manyan motoci da manyan gidaje. To ya kake tunanin idan har wannan abun na faruwa ƙasar za ta iya gyaruwa? Saboda wasu suna amfana da shi, wasu suna jin daɗinsa. Don haka wato sai an yaƙi cin hanci da rashawa, sai gwamnatin tarayya ta sauke nauyin da yake kanta, ta gane cewa ɗaya daga cikin yanzu misali nan aka ba da misali zaɓen 2015, shugaban talakawa ba da misali.
15.
Me yasa aka yi wannan zaɓen?
Matsuwa.
Matsuwa ce da matsalar tsaro ta damu jama'a. Amma shin me ya faru daga 2015 zuwa yanzu? Matsalar tsaron ƙaruwa ta ko raguwa ta?
Ka tada wani abu wanda muna dawowa zan dira kan dokta da shi. Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawa namu take kasancewa, batun tsaro da ya ishi kowa, shine kullum ake neman mafita. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Batun tsaro muke duba a wannan mako, wanda shine kusan duk abin da ya damu kowa a wannan yanki namu. Za mu dawo kan Dr. Yahuza Getso, inda kafin mu tafi hutu Malam Nasir ya tada wani batu na rashawa a harkar tsaro. Menene ya sa, saboda in har Malam Nasir ya faɗa, Imran ya sani, ni na sani, a mutumin da ke waje a titi, abinda Bature ke cewa common man, kowa ya san rashawa wasu na amfana ne ya sa abun nan ta ƙi cinyewa, wato abun ya bayyana kenan ƙarara. Ya aka yi gurɓacewan jami'an tsaronmu ta kai amfanar su ta hau kan kishin ƙasa, wanda ana kashe mutane amma kowa yana tunanin abin da kawai zai amfana da mutuwan mutanen? Ya aka yi lalacewar ta kai haka?
Wato abubuwa ne guda shida suka janyo haka. Abu na farko, babban abin da ya sa amsa kowar wato a waɗannan 'yan sa kai na jihar Katsina yake ta amo, kuma har ya zama jihohi sun ɗauka kuma ɗauki abin da gaske, kuma gwamnatin tarayya ta yi shiru saboda ta san wani abu ne da zai taimaka mata ko yake taimakawa, shine samun shugabanci na gari. Domin kar ka manta, shi Malam Dikko Raɗan nan ya faɗa a kafafen yaɗa labarai barkatai, ya ce ko da shi zai iya sadaukar da ran shi don a ci nasara. Kaga kalma ce ta shugaba. Ya ce ko duk dukiyar jihar Katsina za ta ƙare akan ya zama ya ƙare shekarar shi 4 ba abin da ya yi sai harkar tsaro. Kaga kalma ce ta shugabanci. Ya ce ko da zai yi mulkin shekara 4 ya kasa samun kujera ta sake samun shekara 4 na gaba, zai yi don ya tabbatar da an samar da tsaro da zaman lafiya. Kaga menene wannan? Ginshiki ne da yake gaya wa ɗan sa kai, yake aika wa ɗan sa kai saƙo na cewa idan kana tunanin da a gadon katifa kake, to yanzu ka tuna a kan gadon dutse kake. Saboda a ƙarƙashin ka a tsaye kake, ba wai za ka san katifa an kai haka za ta yi rawa. To yanzu shugaba ne wanda ya ce kowa ya zo ya hau kan shi ya yi rawa a wuce. To matsalar shugabanci a tsarin tsaro ga hukumomin tsaron Najeriya kakaf. Domin idan shugabannin hukumomin tsaron Najeriya na ƙasa suna ji na suna kallo na, sun san babu wanda ban zauna da shi a tsawon ranakun shekarun gwamnatin Goodluck da kuma shekarun gwamnatin Malam Muhammadu Buhari. Shekarun Goodluck akan maganar Boko Haram da zance na waɗancan 'yan Niger Delta, wanda Malam Nasiru ya yi magana, 'yan kudu maso kudu da kudu maso gabas. Da kuma shekaru na gwamnatin Malam Muhammadu Buhari akan matsalolin 'yan ISWAP da Ansaru da 'yan Boko Haram da kuma su waɗannan bandit. Babu wanda nake da bashi tsakanina da shi, wanda ban yi ido huɗu da ba wai aike ba a magana aike ta takarda. Saboda haka wannan matsala ta shugabanci ta kawo tarnaki. Wannan matsala ta cin hanci da karɓar rashawa, na faɗa, jami'an tsaro, duk jami'in tsaron da aka ɗauka aka kai shi jihar Katsina, Musamman wanda aka kai shi Faskari Sabuwar Ɗandume, ko aka kai shi Batsari ko yankin Jibiya, ko kuma yankin abin da ya shafi Kurfi Kankara zuwa su Malumfashi, baya son a ɗauke shi, so yake a ci gaba da barin shi. To me yasa an bar shi an samun mai da duk yanayin abin da ya kamata ne ya aiki, amma an ci gaba da kashe mutane? Don haka rashin ɗaukar mataki na babu sani babu sabo akan jami'an tsaro da kuma waɗanda aka kama. Sannan abu na uku, duk waɗanda aka kama waɗanda ake cewa masu laifi ko masu taimakawa masu laifi, kai ɗan jarida ne, malam ɗan jarida ne, ga ɗan uwana shugaban talakawa wanda muke ta gwagwarmaya shekara babu iyaka tare. Ba mu da wata shaida da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ko gwamnatin Goodluck Jonathan ko wannan gwamnati jaririya ta Bola Ahmed Tinubu za ta iya fito da wani daftari na shaidar da za ta ba mu cewar ga wani mutum ɗaya wanda aka taɓa kamawa da laifi, aka kafa kwamiti a kan shi, ko kuma aka gaya wa 'yan jarida gashi an kama shi, kuma aka dawo aka gaya wa mutane ga inda aka kwana da shi.
An hukunta shi.
Ƙarshe idan aka Katsina aka kama shi, wataƙila bayan wata 3 sai ka ji shi ya ɓulla hukumar tsaron 'yan sanda ta jihar Neja ta kama shi. To kaga wannan yana ƙarfafawa mai aikata laifi laifi cewar akwai wata hanya ta bayan gida. Sannan jami'an tsaron nan da na yi magana a can baya, da yawa yawansu in ka ɗauki abin da wasunsu suka mallaka, da za ka ce kakar baban shi ta 13 daga sanda aka haife ta, ta riƙa tarawa har ya zuwa aka haifo, aka haifo, har aka haifi uwarshi, har aka haife shi. Ka fahimce ni?
Na gane.
Kuma sannan aka zo shi aka haife shi har ya zo albashin fa tun daga kakar uwarshi ta 13 ake ba ta biyan ta wannan albashin, tana tara wannan kuɗin.
Uwarshi ta sha uku.
To in ya zo yanzu kuɗin da ya mallaka bai cancanci a ce yawan albashin in an tara daga kakar uwarshi ta 13, ta 12, ta 11, ta 9, ta 8, ta 7, ta 6, ta 4 har zuwa ta 1.
Har zuwa na ɗaya.
In an tattara gaba ɗaya kuɗin abin da ya mallaka, abin da ya shafi kuɗin da yake ajiye da su a banki, da motar da yake hawa, da makarantar da 'ya'yan shi suke zuwa su karatu, da kuɗin da yake tafiya asibitin neman lafiya, asibitocin da yake zuwa ya biya kuɗi, da kuma irin rigar da yake sawa, da gidan da ya gina a Kaduna da Fatakwal da Legas da Abuja da watakila Kano da waɗansu da Maiduguri da Bauchi da makamantansu. In ka tattara gaba ɗaya za ka ga cewar bai cancanci a ce wannan kuɗin daga kakannin shi ake biyan albashin kanal ko mataimakin lieutenant kanal ko mataimakin kwamishinan 'yan sanda ko mataimakin darakta na SS ya tara wannan kuɗin.
Ya tara wannan.
Amma yau ga DPO yana ASP ana yi mai ƙarin girma, soja yana mejo ana mai ƙarin girma, jami'in tsaro na farin kaya yana kaza ana mai ƙarin girma, hukumar NIA ta kowace hukuma ana ba su maƙudan kuɗaɗe, amma ma'aikatansu da suke ƙauyuka da birane da ko'ina da kwamandojinsu sun gaza a magance matsalar tsaro, amma kuma kullum ana musu ƙarin girma. Daga mukamin mejo an mai da shi daga lieutenant, sakan lieutenant an mai da shi lieutenant, daga mataimakin kwamishinan 'yan sanda ya zama kwamishinan 'yan sanda, ya zama AIG, ya zama DIG, ana ta murna. Amma an ci gaba da yi wa mutane kisan kiyashi da kisan mummuki. Sannan kuma ga mutane suna fitowa suna faɗan cewar in ka je zakka ga masu laifi nan kana hangen su. Zakkan nan fa ba wani guri ne mai nisa ba. In ka je Mallamawa yau, in ka je Wagini, idan ka je Birci, in ka je Wurma, in ka je Kankara, in ka je Tsamiya, in ka je Mara, in ka je Dan Musa, in ka je Yan Tumaki, in ka je Musawa, in ka je Mazoji, in ka je Dan Ali, in ka je Dan Gani, idan ka je Birnin Magaji, in ka je Kagara, in ka je Birnin Tsaba, in ka je Gidan Jaja, in ka je Gurbin Ɓaure, in ka je Shinkafi, in ka je wane ne, ko ina ka zagaya, dole Moriki, dole kai, ga su nan masu aikata laifin nan ba wai ɓoyayyu ba ne. Kwanan nan shugaban majalisar ƙasa ya Malam Abbas ya yi wata magana wacce ta tada ƙura, amma daga nan ba a koma kanta ba. A cikinta ya faɗi cewar matsawar ba za a samo wa da ma'aikata albashin da ya cancanta da su ba, to babu yanda za a iya magance cin hanci da rashawa. To Malam Abbas, ba wai cin hanci da rashawa ba, matsawar ba za a dawo kan layi da aka sauka a kan tarbiyya da horo da zama da tura jami'an tsaro na aiki ba, to babu yanda za a magance matsalar tsaro.
Kuma waɗannan su ne matsaloli guda shida cikin matsaloli guda 41 waɗanda nake nazari a kansu, kuma zan fitar da makala babu daɗewa wacce zan raba wa duniya, wacce za ta gani.
Masha Allah, a madawa kanka Malam Imran Wadanas. Duk wannan batu da ake da zargi da kuma musamman abubuwan da ya jero mana nan suna da alaƙa ba wai da talaka ba, har da masu hannu da shuni ko masu madafin iko a yankunan da ake magana. Mun ga yadda a jihohin, misali mu sake misali da Katsina, za ka ga mai madafan iko ko basarake yana cikin amfana da wannan abu, ana kawo masa kaso ko kuma yana da yaran shi shi ma. Wai me yake damun mu a sarakunan gargajiya ne? Saboda bari in koma kan bayanin shi na farko da muka fara shirin nan, yake ba da misalin cewa a tsarin tsaro na duniya, idan ka dubi nazarin shi, tana da alaƙa da ainihin al'adar Malam Bahaushe na tushe, zaurika, a ba da bayanai, dakaci, wani ya shigo gari sai ya sani, bai samun gidan haya sai ya sani, kowa ya san kowa, akwai channel na samar da intelligence. Ya aka yi sarakunanmu na gargajiya da suke da rawar da za su taka, ko kuma masu madafin iko a ƙananan hukumomi da ke kusa da talakawa, abin ta lalace haka?
To, an dai samu damuwa, kuma maganar da yake ba zargi ba ne. Yawancin maganar da yake duk ba zargi ba ne. Abu ne wanda ya faru ko kuma yake faru. Yanzu mutanen Katsina, ai mun riga mun sani. In ka ɗauki shiyar Funtuwa da senatorial namu na Funtuwa, in ka ɗauki na Katsina, nan ne wa'annan fitintunan suke. Amma duk maganar da za a yi yanzu, in ka lura, har ya gama maganar shi, duk ya gama maka lissafi kafin ma ya shiga Zamfara, babu inda ka ji ya taɓa yankin Daura.
Daura.
Yankin Daura ba a wannan matsalar. A wannan mutane da ba san wannan ba.
Kana nufin a jihar Katsina ma akwai yankin da babu ta matsala kwata-kwata?
Ina gaya maka. Ina gaya maka. Ina gaya maka. Ai ne director media and publicity ne na campaign ɗin 2010 2023. Ba local government ɗin da ban je. Akwai wani wanda ya mana takarar majalisar tarayya, matar shi ta haihu, kuma aka waye gari kuma za a ɗaura ma ɗan shi aure. Wai sai wajen Sandamu yake.
Wajen ina?
Sandamu nan cikin Daura ne. Sai yake cewa ya tana mana wurin kwanciya da abinci. Ya ta kira na ni lokacin ma na kwanta wajen ƙarfe 11. Sai ya ce ai ya ta buga waya ta ban ɗauka ba. Na ce to ina ka kwana? Sai ya ce ai shi lokacin ya tafi gida. Na ce ah, kana nihin in je garin ku in kwana? Ya ce eh. Na ce ai to ana wannan bala'in. Sai ce ai su ba su cikin wannan matsalar. Ya ce ai duk sanda muka gama campaign 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 gida nake taya in kwanta. To ina tabbatar maka Daura senatorial zone, ina gaya maka ba kamar wannan Daura Emirate, babu inda ake wannan matsala. To wannan shi yasa nake ce maka ba zargi ba ne, abin da aka sani ne kuma yake faruwa. Kuma ya gaya maka. San duka ba daɗewa dukkan mu nan gurin mun ji a nan Zamfara a Tsahe local gamma an ce an ma wani ɗan ta'adda naɗin sarauta. Ɗan ta'adda ne. Banda Lahadi ta jibi, Lahadin da ta wuce, ina gaya maka na je Gusau ta'aziyya. Daga Funtuwa zuwa Gusau kilomita 95 ne. Bai ma kai 100 ba. Amma sai da na samu shinge ɗaya har ƙwara 21. Checkpoint, checkpoint, har ƙwara 21. To in ma ka ɗauke shi 20 ka ce kilomita 100 ne, kaga every 5 kilomita akwai shinge kenan. Amma duk waɗannan abubuwan suke faruwa. Last month in ba ku manta ba, an yi operation a Lahadi, aka yi Litinin, aka yi Talata, aka yi Laraba.
Kuma akwai shinge 21.
Akwai kuma shinge 21. Sannan daga nan yan Kara zuwa cikin garin Faskari inda depot na soja yake bai kai kilomita 3 ba. So wani abu ne sa nake ce maka maganganun da yake ba zargi ake ba. Abu ne wanda aka sani. Masu laihin nan an san inda suke. Masu laihin nan an san su. Masu laihin nan tare da su ake. Kawai saboda wasu shafafu da mai suna samun biyan buƙata a cikin hidiman nan, kawai sa abin ya zama shiru. Sojoji suna samun biyan buƙata. Da yanzu in ka je ana maganar mota mai kyau, gida mai kyau, hili mai kyau na saye komin tsada shi a Abuja, soja ne ko ɗan sanda ko ɗan siyasa. Da farko mun ɗauka cewa ana yin wannan abin ne an ƙi kai ƙarshen shi domin zaɓen 2023. Sai muka ɗauka an aka gama zaɓe za a yi. In ka ana gab da za a yi zaɓe, ai wuta ta ɗauke an daina. Domin an shirya an shiga aka je aka yi abin da aka yi aka gama zaɓe aka kuma sai abin ya dawo. To kaga kwata-kwata kawai duk yadda tunaninka yake ɗan adam ɗauke maka tunaninka ake a jihar Shonuri. Wayannan mutanen tsakanin sarakuna, Tsakanin 'yan siyasa, sojoji da 'yan sanda da kuma malamai, su suka san abin da ke faruwa. Shi yasa wannan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To ya koma ya zama matsalar talaka. Talaka ya hidda kwaɗayi a ran shi cewa yana da buƙatar ya samu wani abu. Talaka ya cire tsoro a ran shi, domin aka waye gari cewa yana jin tsoro, talaka ne bai so a ɗaure shi, talaka ne bai so a ƙi hudda da shi, sau yake a ce wani kwamishina ko wani sanata yana tare da shi. Talaka ne bai so ya mutu. Yanzu sati 2 da ka wuce, kansila na ne ya mutu. Kansila na kwana 2 ina gida kwata-kwata ba mu cikin kwanciyar hankali. Hawa suna cewa an yi, ce in je ina, ba inda zani. Na ce su shigo cikin gida na bai wura uba ko ni ko su. Shi ma da yake Allah ya sa wata mata suka zo ɗauka, da yake ajalin shi ya zo, wani mashin ya haska shi, suka gan shi da rataye da bindiga. Kansila ne mai ci na woɗi na, suka harbe shi. So ni kullum ina gaya mutane, da yawon da nake da mota, a ce mota ta kashe ni, ni gara a ce wani shege ya kashe ni.
Masha Allah, mu dawo kanka Man Nasir Sa'ad. A maganganun shi na ƙarshe da zan ɗiba yake cewa a matsalar tsaro damuwa ce ta kowa da kowa. Muna da attajirai a arewa, muna da masu rufin asiri, ko duk da dai mutane na ba da kiyasin cewa yanzu Najeriya ko kuma arewacin Najeriya wahalar ta kai babu tsakiya, na sama ne ko na ƙasa kai wani.
Kuma gaskiya ne.
Muna da attajirai, kullum ana magana matsalar tsaro ta abin nan ya shafi kowa, kowa ya bada gudumawa. Attajiranmu na arewa suna bada gudumawa da ta dace, kamar yadda shi yake cewa talaka ya san ƙuri'a na hannun shi, ya cire kwaɗayi, ya yi abin da ya a 2015 don ganin rayuwar shi ta gobe ta canza. Me yasa attajiran arewa ba sa bada gudumawa da ta dace?
To, ba za ka ce ba sa ba da gudunmawa gaba ɗaya ba. Tabbas ba a rasa mutane waɗanda suna iyakacin ƙoƙarinsu. Amma inda matsalar take wato shine ni na fi danganta cewa mai haƙƙi ya sauke haƙƙinsa. Shugabanni nauyin yana kan wuyansu. Duk wanda zai shigo faɗin taimako ne. Amma wanda aka ɗora alhakin ya ƙoƙarin maganta matsalar ko ma menene, kowace irin ma matsala ce da ta shafi ƙasa, shugabanni ne. Kuma sai sun yi abin da za a gani a aikace da zai nuna cewa sun yi ƙoƙarinsu.
Da gaske suke.
Misali wannan abin ƙarfinsu ya fi. To shi ne za ka yi tunanin cewa za ka je ka ɗora wani laifi ka ce a wane ya baka zo ka taimaka ba, ka ga ana ƙoƙari kaza. Amma yanayin yadda ake rayuwa a ƙasar nan, bambanci tsakanin mutum ne. Yanzu zan baka misali da jihar Zamfara a 2019. Wani fa yana kan rufin kwano, kafinta ne, jam'iyya ta tsaye da shi, an san ba zai ci ba, yana buga kwano sai aka ce ai kotun Koli ta rushe duk 'yan APC waɗanda suka ci zaɓe, ta ba waɗannan.
Koli.
Saboda haka talakawa ne wasu fitik suka samu dama suka zama 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha da sauransu. Amma kafin ka ce meye wannan, mutanen nan sun mallaki abubuwan da sun wuce hankali.
Kana nufin kafinta ne?
Kamar yadda dakta yake ba. Kafinta ne mai buga kwano. Kawai kotun koli ta sanar da cewa yanzu ya zama ɗan majalisa. Amma ya zo ya zama gagarumin mai kuɗi. Ka san haɗa baki ake. Waɗanda suke da nauyi a kansu, bayan da za a ce baka da komai kuma a yayin gari yanzu kana da wajen biliyan 1 a akawun ɗinka, ina ka same su? Kamar yadda dakta yake faɗa ne, albashin mutum aka tara shi in shekara 100 aka yi ana biyan ka albashin nan, kuɗin da mutanen nan suke tarawa, bayan da za a ce in dai haƙƙinka da kake karɓa ne ka tara waɗannan kuɗaɗen.
Ka tara shi.
Sa'in nan shi kansa tsarin wato wani irin tsari ne wanda kashin dankali. Domin za ka ji kamar 'yan majalisar tarayya, me mutum zai yi, za ka ji an ce an ware miliyan 30 ko miliyan kaza. Yanzu kwana-kwanan da ake magana cewa an ware wajen miliyan 100 kaza za a siya wa 'yan majalisa motoci.
Motoci.
Alhali ga halin da ƙasar take ciki, ana zuwa ana raba mutane abinci da kofi a kwano, suna yin layi, ana auna abinci ana ba su.
Bayan muna ganin wasu shugabannin ƙasashe a nan Afirka, wani na sanar da cewa ya haramta saya wa kowa motar da ta wuce kuɗi kaza, kowa ya hau mota mai arha a yau mutane amfani da kuɗin ƙasa.
Ran nan To ba kama suna, ran nan wani minista da ya je masallaci, da ya je ya wuce ta wajen National Mosque, Da aka irga aka yi lissafin motocin da yake tafe da sun fi naira miliyan 700.
Shi kaɗai.
Shi kaɗai motar da yake hawa tsakanin masu raka shi da waye, aka yi lissafin motocin sun fi naira miliyan 700.
Convoy ɗin shi.
Kuma ba motoci ba ne masu yawa.
Minista ɗaya. Minista ɗaya.
Minista ɗaya. Miliyan 700, wani makarantu nawa za a gina a ƙauyuka? Rijiyoyin burtsatse nawa za a yi? To saboda haka ko irin waɗannan abubuwan ka kalle su, wato gaskiyar magana sai an koma wa nauyin yana kan shugabanni. Domin da a ce gazawa suka sun yi ya ƙoƙarinsu, sai abin za a ce ya fi ƙarfinsu, za a iya gane. Amma ku kuna samun rayuwa mai kyau, kuna samun abubuwa na jin daɗi, kuna fita waje medical check-up kawai, mutum ya tafi Ingila, ya tafi America, ya tafi kaza. To amma al'ummar ƙasar ka kuma ga halin da suke ciki har yanzu, a ce kamar Najeriya da arzikin Najeriya ana maganar ba wutar lantarki. Wutar lantarki kawai wanda duniya an wuce irin wannan matakin.
Ta zama kamar ya kamata ta zama kamar iskan shaƙa, necessity.
An wuce wannan.
Abin dole ne na rayuwa.
Hanyoyi akwai, wato abubuwa basic abubuwa waɗanda duk ƙasashen da suke da arziki sun wuce su, kuma ba su fi mu komai ba. Duk ƙasashen Laraba nan da ake zuwa a ga yadda suka gina ƙasashensu, ba su fi mu arziki ba, su fi Najeriya arziki. Mu kawai arzikin yawan jama'a kaɗai ma ba ƙaramin arziki ba ne, domin yana gwada cewa za a iya samar da wata kasuwa mai ɗimbin yawa. In aka yi manufacturing abu za a iya siye shi a ƙasar saboda akwai yawan al'umma. Amma ba tsaro, noma ka yi noma baka isa ka je ka girbe ba, wani bai ma isa ya je ya noman ba. In mutum zuwa ya ce zai zuba kuɗin sai kafa masana'anta, ba hanya, ba wuta, ba kaza, ba ta yi yawa, ya za a yi arziki ya kaga dole matsaloli su taru. Dole sai shugabanni sun taru sun gina waɗannan abubuwa, sun cire son kai. To in suka kasa, to daga nan sai a da a fara tunanin cewa ya ku su wane laifin ku ne, ya kaza, ya kaza, ya kaza.
Allah ya sauƙa. Bari in ɗan tare numfashinka a nan. Masu kallo, abubuwan abin takaici, abin kuka. Za mu je hutun takaitaccen lokaci. In muka dawo mun zo zangon ƙarshe na shirin, za mu naɗa tabarmar zauren ne, sai kuma wani lokacin Allah ya kai mu. A dakace mu. Ko jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma shiri ne domin al'ummar arewacin Najeriya. Mun zo zangon ƙarshe na wannan shirin inda kowa zai tofa albarkacin bakin shi. Muna ɗaya tabarmar zauren. Mu sake kawo dawowa kan Dr. Yahuza Getso. A ƙarshe, me za ka tofa mana na a gudu tare a tsira tare, musamman la'akari da yunƙurin da muka ga wasu jihohi ko wata jiha ta fara yi da neman mafita?
To abubuwa ne guda huɗu ya kamata a yi. Abu na farko shine su shugabanni su ji tsoron Allah. In na ce shugabanni ba na nufin gwamna, domin ko da gwamna Dikko Radda yake cewa zai iya asarar ran shi, to sai a kan dalilin samar da tsaro a Katsina. To sai gwamna Uba Sani ya ji irin haka. Gwamna Lawal na Katsina sai ya ji na Zamfara sai ya Dauda Lawal Dare sai ya ji irin haka.
Dauda Zamfara.
Da yawa mutane suna cewa jihar Kano tana zaune lafiya, ni kuma ina cewa jihar Kano tana cikin larura, tana zazzaɓi. Saboda ƙananan hukumomin da zan lissafo duk suna cikin matsala. Akwai Doguwa, akwai Tudun Wada, akwai Kiru, akwai Ƙaraye, akwai Rogo, akwai Gwarzo, akwai Shanono, akwai Bagwai, akwai Tsanyawa, akwai Bichi, akwai Makoɗa, akwai Ɗanbata, akwai Minjibir. Domin waɗannan da ake magana masu aikata irin waɗannan laifukan a ƙananan hukumomin Katsina, duk waɗannan ƙananan hukumomin ba inda ba su shiga ba. Yanzu haka da nake magana akwai a ƙaramar hukumar Ƙaraye, ko sati ba a yi ba, inda suka je suka ɗauki mace aka yi magana miliyan 17, suka je garin kai miliyan 7 su roƙe su, mutum ukun da suka je kai kuɗin aka riƙe su tsakanin Gwarzo da Dayi. Waɗanda suka riƙe ɗin nan kowanne sun ce yanzu sai an ba da miliyan 3 3, kaga za a biya miliyan 5 5, kaga za a biya cikon miliyan 10, sannan ga miliyan 15 na mutum uku. Ɗaya yana nan ya dawo gida, an turo shi nan ya zo ya tattara kuɗi ya koma ya je kai.
Saboda haka kaga in babu tsoron Allah, in ya zama ni talaka ina tunanin cewar gwamna ne kawai zai ji tsoron Allah, ko hakimi ne kawai zai ji tsoron Allah, ko kwamishina ne kawai zai ji tsoron Allah, banda ni mai unguwa, banda dagaci, banda ni talaka mai wacakar wacakar da auren keke in tafi gona in je in taƙa kudu ba ina haƙan ƙasa ina sama. Kowannen mu sai an ji tsoron Allah. Shine mataki na farko. Mataki na biyu shine a jami'an tsaro waɗanda ake da su, a samar musu da kayan aiki na zamani, a zamanantar da tsarin tsaron, kuma a samar da tsarin cuɗe ni in cuɗe ka da su waɗannan waɗanda ake cewa wato jami'an tsaro na masu sa kai. Ina tabbatar maka da cewar muna da ƙwararru a arewacin Najeriya waɗanda za a iya, an taɓa yin wani birgediya a nan cikin waɗannan jihohin ya yi ritaya, amma ina tabbatar maka cewar dama ya ba da aka yi amfani da ita muka riƙa ɗaukan mafarauta waɗanda in kana gurinsu idan akwai wuƙa a jikinka, idan kuka yi ido huɗu da su ba za ka iya motsawa ba. Ba wai magana wai ka riƙe bindiga wai ka harbe su ba.
Mafarauta.
Eh, mafarauta waɗanda ko shiri ne ko ma dai tsafi ne ko menene, maganar da muke yi ya za a yi a samar da zaman lafiya kuma a magance mai aikata laifi. Suna nan barjak muna da su. Wuƙa wannan in kana da ita, wallahi in kuka yi ido huɗu da su ba za ka iya motsawa ba. Ba wai magana kana da bindiga ba. Bindiga sai dai kai da kanka ka cire ta ka ajiye sannan ka iya rugawa. Amma in dai da ƙarfe a jikinka ko a haɗe a jikinka, wallahi baka isa ka motsa ba. Kaga za su kashe ka cikin kwanciyar hankali. Suna nan zaune ba su da aikin yi. Gwamnatocinmu su janyo su a jika, su shiga dajikan nan su magance duk wani mara kunya. Don abin da nake son gaya maka, rashin kunya ce kawai fa masu aikata waɗannan laifukan. Sannan a samo hanyar da za a murƙusa tattalin arzikin dajikanmu. Abin da nake nufi da karya tattalin arzikin dajin, shi man fetur ɗin nan da ake zubawa babur ɗin nan da ake hawa a je a ta'addancin nan, akwai gidan mai ne ko saniya ce take yin fitsari ake ɗiba a zuba? Abincin da masu aikata laifin nan suke ci ta ina yake shiga? Idan sun yi rauni da suke zuwa su warke su samu lafiya, ta ina ake shiga? Sannan abu na uku, a samar da canza yanayi na tsarin tsaro.
Masha Allah, Malam Imran Wadanas, me za ka tufa mana a ƙarshe?
To, ni dai magana ta adalci. Adalci, adalci. Shi adalci shi yake wanzar da komai, shi yake wanzar da zaman lahiya. Amma daga inda aka waye gari ana ɗan mowa da ɗan bora, shi ke harzuka wasu su tunanin bari su je su shiga ta'addanci ko su shiga shaye-shaye ko su shiga wani hali wanda bai kamata a shiga ba. Mai haƙƙi kamar yadda abokina ya faɗi, a ba shi haƙƙin shi. In ka ba mutum abu ya je ya zuba cikin ruwa, ba abin da ya dame ka. Sannan in aka zo aka wa duk wanda ya laifi ko wane ne a waye gari babu ba ƙarami, in kai laifi a yi maka hukunci da daidai laifin da kai. Sai kuma al'ummar da muke da su duk a cikin maganan da muka yi, akwai masu arziki waɗanda suke taimakon mutane da gaske akwai su. So ya kamata kuma sauran su masu ƙaru wanda suke taimakon al'umma, za a gansu kullum cikin al'umma, suna tare da al'umma, suna taimakon al'umma. To duk wanda ke da halin da zai taimaki wani, shi ma ya taimake shi, sai a riƙa rage mutane raɗaɗin damuwa wanda za ta sa mutum ya shiga wani mugun hali.
Masha Allah, Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo, kai za ka tofa mana na ƙarshe kafin mu naɗe.
To ai kusan da abin da zan faɗa abokan magana ta sun riga sun faɗe shi. Illa kawai dai a jaddada cewa wato duk waɗannan abubuwa ba magana ba ne na fatar baki. Duk abin da za a gaya wa gwamnati da masu haƙƙi akan abubuwan nan an gaya musu. Su yi ƙoƙari a ga abin a aikace. Duk yanda gwamnati ta kai da ƙoƙari na ta yi wani abu ko ta kakkauce ko ta kare kanta ko wani abu ce tana ƙoƙari, in dai ba a ga abin nan a ƙasa ba, to ta tabbatar da cewa ba shi da wani fa'ida, ba shi da amfani. Gwamnati, matsalar tsaro matsala ce wacce ta addabi ƙasar nan. Ta yi duk yanda za ta yi ta tabbatar ta kawo ƙarshen wannan matsala. Ba maganar ku zo kuna ta kare kanku kuna ta ai muna yin iya ƙoƙarin mu ko muna yin kaza. In dai dan zancen a kare kai ne, to za a rayu haka har a busa ƙaho ba a yi maganin matsala.
Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a cikin shirin namu na yau. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman baƙin namu inda muke da Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma ɗan jarida, da Dr. Yahuza Getso mai sharhi kan al'amuran tsaro.
Da kuma Malam Imran Wadanas, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan siyasa. Ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya.